Yawwa. Akwai wani malamin da yake son da dan yi tsokaci a maganarsa, ko in kira abun raddi ko tsokaci, a tsokaci dai akan matsalan Taraba, ba Taraba ba, Adamawa, zaɓen mace. An turo mini bidiyo na wani malami. Wannan malamin kuma yana iddiyan shi Ahlus Sunna ne, kuma Ahlus Sunna din ma suna ce shi Ahlus Sunna ne. To amma abun bakin ciki shine matsalan wannan malami, matsalarsa bai zama straightforward malami ba, bai zama malami karara ba. Ko fatawa ya bayar, yawancin fatawansa zaka ga akwai allafuwar dauran. Sakamakon haka yana rudar da mutane, har ma ka rasa wanda zaka kama. Wannan ba ɗabi'an malamin sunna ba ne, ka bugi jaki, ka bugi taiki. Kuma mutane sun baka amana, suna son ka fito musu da gaskiya ƙarara wadda babu shuha a kanta, amma kai ka ci amanansu. Sai ka zo ka yi banga-banga, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i, har wasu kowa ya ta fassara. Kuma in ka dubi fassarar da ake masa, sai ka ga tafi dacewa ma da inda ya fi karkata. Yanzu wannan malamin, abinda na ga an rubuta headline kawai, ya halatta a zaɓi mace. Kuma yan social media ne fahimtar da suka masa kenan suka sa wannan, kuma shi ya jawo. In ka duba maganganarsa kuma tana nuna haka ɗin, tare cewa ya yi zigzag, ya zo ya yi ta falsafa. Me falsafa? Ka dinga kawo maganganu na hikiman kanka, babu aya, babu hadisi, ka riƙa cewa da kaza ne, da kaza ne, da kaza ne, da kaza ne. Ba kai backing ɗin maganan kuma da wata aya ba, kuma ga nasi ƙarara ka bashi kana falsafa. Cewa yake yi ita demokradiyyar nan bata dace da tsarin musulunci ba, abubuwanta ba na musulunci ba ne. Eh, mun yadda 100%, 100% mun daidaita nan. Akwai abubuwan da idan tana tafiya a kai ita demokradiyya ba ta kallon musulunci, mun daidaita nan, haka ne. Ita demokradiyyar nan tsakanin mace da namiji duk kuwa yana da ikon ya tsaya takara. Eh, haka ne, a demokradiyya ba mu ja da kai. Sai ce to mu ya kamata mu tsaya mu yi tunani. Idan malami zai ba da fatawa, ya tsaya auna fatawarsa. Yanzu a ce ga mace musulma, ga wadda ba musulmi ba, ya tsaya takara, wa za ka zaɓa? Wa za ka ƙarfafa gwiwa a zaɓa? Ya ce sai a ce mace. Ka gana a kawo magana cewa shugabancin mace bai halatta ba, bai taso ba. To mu tsaya daidai wannan point nan ne maganar take. Allah shiga bata malam, mun yadda tsarin demokradiyya bai tafiya kan tsarin musulunci, amma kuma mu musulmi ne. Haka ne? Akwai mai ja? Mu musulmi ne. Muna da tsari, demokradiyya tana da tsari. Haka ne? A matsayinka na musulmi, wani tsari aka wajabta maka ka bi? Musulunci. Ba mu da ji akan wannan. Ba wajabta mana bin tsarin demokradiyya ba. Muna yin ta ne bisa darura, amma ba wajabta mana ba. Amma tsarin musulunci an wajabta ba kowane musulmi ya bi, kowaye mace da namiji. Wannan ba mai ji a kai. To idan demokradiyya ta zo da wani tsari wanda ya saba ma tsarin addininmu, sai mu shiru, mu ja baki mu shiru saboda wannan tsarin demokradiyya ne ya saba tsarin, mu ja baki mu shiru. Haka ne? Sai mu shiru? A to ku tsaya ku ji. A demokradiyya daidai ne mace za ta iya auren mace, namiji zai iya auren namiji. A demokradiyya wannan daidai ne. To yanzu mu addinin musuluncinmu daidai ne mace ta auri mace, daidai namiji na auri namiji. To idan muka ga haka yana faruwa, namiji da auren namiji, mace na auren ta mata da sunan demokradiyya, sai mu ja baki mai shiru, mu ci tsarin demokradiyya ne? Kun gane wani misali ko gane ba ne? To a tsarin addininmu bai yadda mace ta tsaya takara ba, Bai yadda mace ta tsaya takara ba, haka ne? To sai demokuraɗiyya ta ce ya halatta. To tun demokuraɗiyya ta ce ya halatta, yala ku ɗan dawo da hankalinku nan. Ya je ta can, ka zauna ta can mana, kai ka zauna mana, ka zauna a nan inda kake. Oh, malam gida da ka makara ne yau? Ta ai mun san ka saba zuwa gaba, ku dan bashi guri dattijo da shigo malam gida da ku bashi guri. Wallahi da kullun gaba yakan zo. Shine malam gida da ke baku misali mai shekara wajen 90 din, wanda ya shekara 6 yana Allah a Tijjaniya. Shekararsa 6 Allah ne. Yayi noma, yayi noma, ya gaje ce Allah yana noma yanzu. Shine farkon limamin Izala na Bauchi a Gwallaga. Kun san a musulunci ana girmama shugaba. So to yanzu demokuraɗiyya ta zo da cewa da mace da namiji duk ɗaya. Kai a wajen Yahudawa ma sun fi son mace ta yi don su ji daɗin menene juya ta. Ko ba gane ba ne? Su a wajen Yahudawa yanzu gashi ba sa yadda su mace ta musu shugabanci, amma su sun fi so ƙasashen Afirka da ƙasashen musulmi mace ta shugabanci don su samu daman wargaza musulunci, su samu daman juya ta. Billahi alladhi la ilaha illa wannan haka ne a wurinsu. To shine nace to yanzu a yadda wannan malamin yake tafiya, tunda demokradiyya ta halatta mace ta nemi shugabanci namiji alta, to sai mu ja baki mai shiru kenan. Eh, mu ja baki mai shiru, mu bari ta shugabanci ko? Eh, ma haka ne. Kuma misalin da ya faɗa ma ni ba ma shi yake faruwa yanzu ba, kuma bai faru ba. Cewa yayi aka tsaye da musulma ‘yar takarar gwamna, aka tsaye da wadda ba musulmi ba ɗan takarar gwamna. A wace jiha aka yi haka? Gaya mana jihar malam. Babu. Ka kawo misalin da babu shi don ka kawo rudu. Babu shi. A Adamawa ba ana magana ne tsakanin mace musulma 'yar takara da wadda ba musulmi ba, ba shi ba ne malam. Kuma wannan matsalan ake tattaunawa, ka kauce mata don ka rikitar da mutane. Wallahi malam, ka ji tsoron Allah. Ka san matsalan da ake tattaunawa, ba matsalan tsakanin musulma ce 'yar takara da wadda ba musulmi ba, babu wannan Adamawa. Duk 'yan takarar musulmi ne, duk 'yan takarar musulmi ne. Amma kaga sai zo ya fake. Hatta Taraban da yanzu ake ja in ja tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, ba tsakanin mace da namiji ba ne Taraban ma. To me yasa ka kawo wannan misalin? Don ka rikitar? Ka kauce ma doron abin da ake magana. Maimakon ka fito ka ba da fatawa ta manzon Allah, ka ba da fatawa duk malaman Saudiya, ka ba da fatawa duk malaman duniya, ka kauce ka zo kake wannan safsada, kake wannan falsafa din a banza. Ka rikita mutane. Gashi har an fassara magana ka da cewa zaɓen mace ya halatta, kuma kai ka jawo, kai ka jawo. Kuma irin wannan matsalan ka kawo akan maganar carbi, irin wannan matsalan ka kawo akan maganar hoto, irin wannan matsalan ka kawo a Jalsatul Islah, duk wata matsala ga fatawa karara. Saboda tsaban son zuciyarka, wai kai doctor ne ko farfeso ne a social professor, ka zo kai haka ka rikita mutane. Wallahi malaman Kano, ku ji tsoron Allah. Wallahi ku ji tsoron Allah. Ku fito ku gaya mutane fatawa straight forward, a fahimce ku. Wanda ya zo ya aikata ya san abin da ya aikata, amma ku zo ku raba kafa. In an taba ku ne ku zulle ta nan, an taba ku zulle ta nan. Ƙarshe ma in ko ga an muku ca, sai ku ce ga abin da kuke nufi, harcen damo. Ai sai za su ke wannan magana mai harcen damo. Wallahi magabatan mu ba su haka. Magabatan mu suna tsoron Allah, magana filla suke ba da fatawa, kuma zaka san stand ɗinsu, aka san matsayin su, su baka dalili, Allah ya ce, annabi ya ce. Amma baka zo ka yi falsafa, ka zo ka karkita mutane ba. To yanzu gashi an fassara maganan ka cewa ka ce ya halatta mace ta shugabanci. In ko ka faɗi haka, ka ƙaryata hadisin manzon Allah. Ga manzon Allah ya ce lan yaflaha qaumun wallau amrahum imra'a. Manzon Allah ya hana, Qur'ani ma ya hana, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. To kai ka jawo. Kuma misali da ka kawo babu shi ma, ba matsalar bace, ba matsalar bace. Adama ba ana maganar musulmi ya fito, a mace musulma ta fito takara, wani wanda ba musulmi ya fito ba, ko arni ya fito ba, haka ba ne. Babu wannan matsalar. Matsala ce ga musulmai yan takara mazaje, ga ko mace. A matsayinka na malamin sunna, wa ya ce wa ka ce a zaɓa? Musulmi namiji, saboda bai saba ma shari'a ba, bai saba ma Allah ba, bai saba ma manzo Allah ba. Fata wanda ake sako ka bari kenan, ita ne bayan ita ba wata, kuma ita ce fatawar duk malaman duniya, ita ce. Ka kauce mata, ka zo kana ta kawo misalin da babu shi, babu shi, babu shi. Ka ji tsoron Allah. Ku kuma masu gayyato shi, yana zuwa yana rikita ku, ku ji tsoron Allah.
Dan shi suke gani to yake zuwa kirkita da irin wannan fatoyin nasa, su ne saboda kare musu ƙungiyar su. Haka malaman sunna suke. Matsalan mace ta yi shugabanci abu ne a ɓoye, duk malaman duniya suna ba ta bai halatta mace ta yi shugabanci ba. In kaga wani ya ce ya halatta mace, malaman bid'a ce. To malaman bid'a kuma dama an san su, dillalan sharri ne, ko ba su ba ne? Amma kai kana iddiyayin sunna, kuma mutane an yaudare su, sun ɗauke ka kai malamin sunna ne, amma kana ba da fatawa na yan bid'a. Ai malaman bid'a su ne sukan ba da fatawa da misali, fatawa su duk misali ne, wani misalin ma babu shi. Kai da ake so ka ɗauko daga masdar alkitabu was sunna wal ijma. Abin da ake sa ran malamin sunna ke ne ba da fatawa, Qur'ani, hadisi, ijma'i ko kiyasun jali. To amma duk ka kauce mu wannan, ka zo ka ba da misalin babu shi. Yanzu ka duba malaman sunna na Adamawa, sun ja baki sun yi gom, yawancinsu kun san abin da suka yi gom. In suka yi magana za su saba ma hadisin manzo Allah karara, za fahimce su. Ko ku gane ba ne? In kuma suka faɗi hadisin manzo Allah din karara, to za su rusa wannan matan da ta fito takara, kuma su ba sa so su rusa ta. Sai suka yi shiru, ba sa tattauna magana. Amma da aka taso maganan kan Fantami, ɗaya daga cikin har ya zo dai mun martani. Na ce to ba kan yi magana kanka ba, na san kasuwanci ka ɗauka, ba za ka ci riba da ni ba. Ai ko komai ban ce masa ba, ai yana Adama ya sani, ai shi ma ya fito zai yi magana, eh, a san da shi. To me ka fito, me ka ce a wannan zaɓen mace? Ai ga matsala ce babba a garin da kake, kuma ai har Madina kaje kai karatu, kai magana kanta mana, muna so mu ji maganan ka. Me yasa kai shiru? O, ta Fantami ne take da zaki ko? Eh, tana da zaki, akwai romo a ciki. Eh, za a ce zo ka zo Abuja. Wallahi ku ji tsoron Allah, mutane suna kallon ku yanzu, mutane kansu ya waye, ba wanda za ku rudar, wallahi ba da ku rudar. Matsalan Adamawa wannan wajibi ne a yi magana. Wallahi idan mace ta fito ta yi takara ta ci gwamna a arewa, wallahi wallahi matanmu muka yi wasa, wallahi wallahi sai an fidda su daga sulɗanmu. Wallahi matanmu sun fita daga sulɗanmu. Kuma sai ta zama hujja, abun kafa misali, kai ko arnan ƙasar nan sai sun kafa misali da ita. Su ji daɗin cewa matansu ma su fito su yi gwagwarmaya. Kai kaga yan human rights ɗin nan sai sun ji daɗi, duk ƙungiyoyi duniya sai sun ji daɗi. Kai sai kun ji ƙungiyoyi na duniya sun zo suna ba ta award a Adamawa. Billahi alladhi la, bari ta ci gwamnan ku gani. Allah saka ta ci. In ta ci kuma Allah ya jarrabe ta. Wala sai kun ga daga America zo ana ba ta award, daga Ingila kun gani, daga Isra'ila zo ana ba ta award. Ta keta shari'a, ta keta dokan musulunci, ta fito ta yi fito na fito da shari'a, ta zama shugaba a lokacin da addininmu ya hana, shari'a ta hana. To yanzu ta zama gwarzuwa, kuma da a samu wasu masu fito. Billahi alladhi la ilaha illa, ko kun sani ko ku sani ba, wallahi fada ne da musulunci fitowar mace gwamna a arewacin Najeriya, fada ne da shari'a. Wallahi fada ce da shari'a karara. Ana son a walakanta maganar manzon Allah, ana son a walakanta manzon Allah, a nuna maganarsa ba komai ba ne. Bari a saba masa. Kuma daga cikin waɗanda suke ce magoya bayansa ne al'ummarsa, al'ummarsa, tunda ta ce ita musulma ce. Kwanan nan, ina jin bai fi shekaran jiya ba, na ji ake hira da wata fasika ɗan jarida. Kasan ɗan jarida su ma suna daga cikin waɗanda suke daɗa yaƙan musulunci. Sai yana ce mata, "Gashi yanzu kin fito takara baki kai ba, me ya faru ne?" Sai ta ce, "I ka san mu yanzu idan muka fito sai a yaƙe mu da addini da al'ada." Abinda ta faɗa kenan. Ka san sai su haɗa addini da al'ada. Mecece al'ada? Wai mu a nan arewa, a ɗabi'anmu, al'adanmu, mata suna cikin gida, suna kulle, suna zauna gidan mijinsu, suna tarbiyyan 'ya'ya, suna renon 'ya'ya, ba sa fitowa su sa siket, a sa a bar ƙirji a waje, ana gwagwarmaya, ana sai da kosai, ana sai da masa, ana sai da kaza, ana sai da kaza, ba su ɗauki kwangi, ba sa wannan, ba sa zuwa noma, ba sa komai. Mun ci al'adar mu. To kaga ita ma ana al'ada ta yaƙe ta kenan. To a addinin mu kuma bai da mace ta yi gwagwarmaya cikin maza ba. Mu a addinin mu mace sai ta sa hijabi, ba za ta fito da gidan sauro tana daga hannun wani ƙato ba. Kaga mu addinin mu babu wannan. An gane wannan? Kuma addinin mu karar ya ce mace ba ta shugabanci, haka ne? To sai ne take cewa da addini da al'ada da su ake yakan mu.
Sai dan jarida ce ta mata, to me mafita? Sai ta ce, eh, mu yanzu ba ruwan mu, za mu yi ta ainihin mobilizing din mata su fito, su fito, wannan haƙƙin su ne, dokan ƙasa ta ba su, demokradiyya ta ba su, ta zo su zo shugabancin su da sauraron kowa. To kun ga yaƙi ko? Kun ga yaƙi a cikin gida ne. Wannan magana fa musulma ce, wai musulma ce. Tana ce kar a saurari kowa, bi ma'ana kar a saurari kowane malami ma. Ita ta yi tawaye wa manzon Allah, ta yi tawaye ma Allah, ta yi tawaye musulunci, ta bi demokuraɗiyya. Ta irin maganganun waɗannan malaman yana ƙarfafa musu gwiwa. Su kawo misalin da babu shi, su kawo misalin da babu shi. Allah sawwaka. Mu shari'a musulunci ta fi mana kowace irin shari'a. Tsari na musulunci ya fi mana kowane tsari. In ka ga mun bi wani tsari, sai bisa darura. Nan ma daruran idan a taka ma labudda ne, ba yadda za mu yi. Amma in demokuraɗiyya ta kawo wani abu, wala in akwai yadda ba za mu yi shi ba, ba za mu yi ba. In dai ta kawo abu kuma ya saba mu addini, duk abin da kaga mun yi sai ya fi ƙarfin mu. To shin a zaɓi mace ko kar a zaɓi mace ya fi ƙarfin mu? A zaɓen ma a hannun wa yake? A hannun mu. To wani hujja na mu wa Allah mu ce an fi ƙarfin mu ne da rura ne a irin wannan yanayi? A wai gaya mini, gaya mini, gaya mini. Amma yanzu to dubi yanzu, demokradiyya ta zo da zanga-zanga, haka ne? Demokradiyya ta zo da zanga-zanga, demonstration, amma musulunci ya hana. To yanzu mu kun ga ba za mu yi zanga-zanga ba. To wasu za su yi damu hana su? Ba za mu hana su, don ba mu daga wannan ƙarfin. Ba yadda mu hana su. Amma mu sai mu yi? Ba za mu yi ba. To mu yadda muke tafi da demokradiyya kenan. Duk abin da addinin mu ya hana, ko da demokradiyya ta halatta shi, in dai addinin mu ya hana, ba za mu yi shi ba. In ba mu da ikon hana kuma, in wani ya yi, ba za mu hana shi ba, amma mu dai ba za mu yi ba. To musulunci ya hana zaɓi mace, to mu ba za mu zaɓe ta ba. Ba shi kenan ba ne? Wanda kuma suka ce za su zaɓa, ba mu da ikon hana su. An wuce wannan. An gane wani ko ba gane ba ne? To wannan shi ne. Na'am. Wa alaikum assalam. Amin.
Wato malam, matsala na malaman nan da suke kaiwan kwanan jaki akan shugabancin mace. Wallahi malam, babban abin da yasa suke yi wa malam, wallahi rashin sani asalin hakikalin sani Allah.
Su a'a, akwai son zuciya. Ai shi wannan malamin, kana ji, ba jahili ba ne. Wallahi son zuciya ne. Ka san son zuciya daban kuma ilimi daban. Yawwa. Yawancin masu son zuciya ma ai masu ilimi ne. Yawa, son zuciya ne. Yana son ya gamsar da wasu ne. To gamsar da wasu kuma akan abin da ya saba ma Allah da manzonsa, ai son zuciya ne. Wallahi son zuciya ne. Yawa, son zuciya ne kace ka gamsar da wani. Wasu kuma kwaɗayi ne. Saboda tana sake hannu, tana rabawa. To yanzu kai a ɗauki wani abu a baka, ka saba ma Allah, ka saba manzo Allah, kana ka ci halal? Wallahi haramun ka ci. Ka ci haramu, ka ɓoye gaskiya. Mu fito fili mu gaya mata, hajiya eh, hajiya eh, yi aure ki koma gidan mijinki ki zauna. Wannan shine addini. In kika yi wani abu aka san haka, kin saba ma Allah da manzonsa, an wuce wannan. Za ta baka, ba za ta baka ba, ba ruwanka. An fahimci wannan? Na'am.
Abu na gaba.
Ehe.
Al'ummar Najeriya malam, wallahi malam, suna girmama malamai. Girmama malaman da suke yake sa malam irin wa'innan masu rikitarwa. Wallahi malam, abun bakin ciki. Idan mutum zai tuna cewa amana ne.
Amana ce. Da ya gaskiya ne, amana na annabawa.
Malam, ba za su tafi irin wani abu ya kamata su riƙe jin tsoron Allah.
To ai abin da ba ce malamai su ji tsoron Allah, musamman wanda suke iddiyayin su Ahlus sunna ne. Me kake so da ka samu? Da ka ɓoye gaskiya. Ga ta nan ƙarara. Abu ne babu saɓani a kansa. Shugabancin mace haramun ne. Haramun ne. Wallahi duk karatun da nake har yanzu ban ga Ahlus sunna ɗaya tak da ya ce shugabancin mace ya halatta ba, ko a demokradiyya, wallahi ban gani ba ne. A iya abin da na karanta, wallahi ban gani ba. In ka gani sai dai yan bidi'a, yan bidi'a ma kuma na wannan zamanin su ne. Ta matsayin ka da ake ce kace Ahlus sunna kuma kai irin wannan, me kake nema? Wannan sharrin ya bullo arewa, ko bayan ranmu za ku gani. Wallahi ko bayan ranmu za ku gani. Daga inda mata suka fito daga gidan aure suka zo bakin titi, an gama sharri, sharri ya auku. Kun san musiban Yahuda mata ne? Ba mun da manzo Allah ya faɗa kenan.
Farkon fitinan Banu Isra'ila da mata aka abin nan ɗinsu. Mata suka fito suka dinga gwagwarmaya da maza, aka dinga zinace-zinace da su, aka dinga ɓarna da su. Allah ya la'ane su, ya tsine musu albarka. Abin da ya faru kenan. To wallahi yanzu kuka bar mata suka fito, kun ga wannan yanzu ba yanzu zina ta fara zama ado ba? Ana ɗaukan yara ƙanana 'yan shekara 15, ana zuwa musu, ana zuwa da su hotel. Wallahi daga inda mace ta fara shugabanci, za ku ga abin da zai faru. Kun san shi ɗan adam yadda yake kullum, idan nasa yana shugabanci, in nasa ko ɗan ƙabilarsa ko jinsinsa, yakan ƙara masa ƙarfin gwiwa. Lokacin da Jonathan yake shugabanci a ƙasar nan, ya kuka ga Inyamurai da sauransu? Wala ko magana kuke ga da izza yake. To yanzu bari ku ga Yarbawa, bari ku ga Yarbawa da wannan lokaci, bari Tinubu ya kama ku gani. Wala dai ma za ka ga nasa ne, ko gane ba ne? To haka idan mace tana shugabanci, wallahi kaga mata sun fito suna nuna nasu ne, sun isa. Za su nuna ma sun fi maza. Za su ga cewa kun tuna 'yar majalisar da sifika aka bata mace, mai mata suka dinga faɗa a ƙasar nan ne, sifika ne aka bata, tana cewa mata sun fi maza, mata su ne masu riƙon amana. Sai Allah ya jarrabe ta, ba je ko ina ba, ta ci miliyan 500 na gyaran gidanta, aka sauke ta. Shikenan baki shiru, ko ba haka ba ne? To wallahi yanzu idan mace ta zama gwamna, suka fara zuwa gwamna, wallahi sai mata sun fara kafa su ce, "Ina maza suke? Kun gaza. Ina maza suke? Kun gaza." Shikenan kuma barna ta auku, barna ta auku. Aka kar mu yadda. Manzo Allah ya ce ku jinkirtar da su kamar yadda Allah ya jinkirtar da su. Wai mene? Ku bar su a baya can yadda Allah ya bar su a baya. Kar ku zo da su gaba. In kuka zo gaba da su, fitina ce. To yanzu a ce mata su ne a sahun gaba suna ruku'i, ku maza kuna baya. Wannan sallan ya da yi ta? Wani ba zai suri wata ba? To me yasa aka ce mata su ko? Manzo Allah ce fiyayyen sahu mafi alheri ga maza gaba, mafi sharrin sahu ga mata gaba, mafi alherin sahu ga mata baya. Ko mu gane ba ne? To mutumin da ko a sallah ba a dai zo sahun gaba ba, ba a dai zo sahun gaba balle limanci, shine kuma shugabancin kasa da ka bashi ka ce a zauna lafiya? Mutumin da yake aiki da atifa, soyayya, mace in tana son ka ba ta son ka ta ji laifin ka ma. Wallahi mai hatara, wallahi yaƙi ne babba aka ɗauko wa musulunci, ko kun sani ko ba ku sani ba. Yawwa. Wa alaikum assalam.
Allah shiga mata, kamar magana da kai ɗan aikan nan.
Ɗan aika.
Akwai BBC sun yi hira ina ga jiya.
BBC sun yi rajiya?
Eh, akan siyasar jihar Bauchi.
Siyasar jihar Bauchi, eh.
Suka ce ɗan takara guda biyu.
Suka ce 'yan takara biyu ne.
Eh, suka ce akwai wanda yake kai.
Akwai wanda yake kai ɗan PDP.
Akwai kuma Air Suka yi hira da kuma Sabo.
Air Marshal da yake nema. Suka yi Kwamar da Sabo.
Kuma wanda yake kare gwamnatin jihar.
Da wanda ke kare gwamnatin jihar Bauchi.
Eh, a hirar BBC.
A hirar BBC, amma ni ban ji ba.
Okay, ni da shi ba waya.
A to shikenan, kenan su ma sun yarda biyu ne. Kenan ban yi ƙarya ba. Na uku ƙarya ne. Na uku ƙarya ne. To shikenan. Ci gaba. Ci gaba. Wa alaikum salam. Irfa sautak, daga muryanka. Eh.
Sun dai saurari huɗuba.
Eh.
Muna fatan su yi amfani da hankali,
Muna fatan su yi amfani da hankalinsu, su auna
su auna saƙon da aka turo da shi da irin abin da suka ji. Shin wanda suka zo da shi shi ya fi daidai ko wanda suka ji yanzu? Idan wanda suka ji yanzu, to su ji tsoron Allah, mu haɗa kai, mu yaƙi ƙarya don mu tabbatar da gaskiya.
Allah tabbatar da gaskiya. Allah tabbatar da gaskiya. Yawwa. Kuma kafin in ji, na kuna ta ɗaga hannu. Ya kamata ku sani fa, duk wanda ya je wajen mace ya ce yana son ta, to bai yadda ya bari ta san illansa, ta san cewa shi ba mutumin kirki ba ne. Sai ta zo gidansa za ta gane mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ba ne. Kun gane wani ko gane ba ne? To shi kenan. Ci gaba. Ci gaba. Ci gaba. Ci gaba.
Wanda ya ba da fatawa kan shugabancin mace.
Yadda aka yaƙi Boko Haramun hanyar muƙabala, shi ma kira shi muƙabala.
A'a, to ai shi ba dai da muƙabala ba. A'a, ai ba zai yadda ba. Wallahi ba zai yadda ba. Wallahi ba zai yadda ba. Ai akwai fatoyi da ya bayar sama da shekara 10 a nan garin. Wanda wannan fatoyi kowa ya riga san su. Akan abin da ya shafi jilsatul istiraha, abin da ya shafi riƙe carbi, abin da ya shafi matsalan hoto, ga su nan fatoyi dai wanda ya bayar. Mararan sun saba ma fatoyi na Ahlus Sunna ƙarara. Wadda kuma na nemi mu tattauna, ba dai yadda ba tattauna su ba. Yawa, ya dace kawai kowa ya riƙe fahimtansa. Eh, to kowa ya riƙe fahimtansa. Eh, za ka riƙe naka, zan riƙe nawa, amma dole kuma zan soki naka in na ga babu dalili. Dan wayar da kan al'umma, yana abin da muke kenan. Yawwa, shi kenan. Yawwa. Na'am. A gurguje. Alaikum salam. Game da ɗan aika, mai gidansa na ƙasa, shugaban ƙasan Kano, shugabancin da bai wuce Wudil ba. Yawwa, gaskiyar magana na daga bakinsa. Na ji, na gani, na ga bidiyon. Ya ce jihar Bauchi mun bar ma Ƙaura. Haka ya faɗa, ni ma na gani. To ka gani ko? Ni na ga bidiyon, an turo mini. To daɗin abun ba shine mai bari ba. Ya ma ji da Kanon su can. Ya ji. Ga Gawuna a gabansu. Su gama da shi tukuna kafin su zo Bauchi su bar ma wani. Yawwa. Ba shi kenan ba? Yawwa. Na'am. Alaikum. Masu barazana kan tsaro.
Wannan malam yana tasiri ne da irin zuwa wajen kamar malaman tsubbu da suke yi.
A'a, ban gane tasiri kan malaman tsubbu ba.
Akan su wannan shugabannin da suke neman za su kamar tura wasu haka.
A'a, maganan tada fitina da rikici wannan bai ba alaƙa da malaman tsubbu. Sai dai ka yi magana cewa in wajen cin zaɓe ne sukan yi amfani, har Nijar mun sani akan ɗauko malaman tsubbu, wannan mun sani. Yawa. Amma duk tsubbun malami in bai dace da abin da Allah ya kaddara ba, a banza ne. A yanzu duk wani abin da muke yi, Allah ya riga ya zaɓa fa. Yawa. Kuma duk makircin mai makirci, duk tsafin mai tsafi, duk tsubbun mai tsubbu ba zai hana abin da Allah ya hukunta ya ɗaga shi ba. Ka gane wannan? Yawwa, Allah ya hukunci, to lokaci kawai ake jira, it's a matter of time, lokaci ne kawai, ka gane? Yawwa, amma ka tada rikici ayi kashe-kashe, wannan haramun ne. Kowaye kuma yi shi, in dai ta hanyar neman shugabanci ne, kowaye. Da haka yi ne muka faɗakar da cewa su sani tada rikici haramun ne. Yawwa, a kashe wani don kana son ka biya biyan buƙatarka. Na'am. Alaikum assalam.
Magana na kan matasa.
Matasa su ji tsoron Allah.
Kada wani ɗan siyasa ya amfani.
Kada wani ɗan siyasa ya amfani da su.
Mutum ya je sa rayuwarsa.
Mutum ya je sa rayuwarsa a hatsari.
Bayan ransa, ɗan siyasa ba zai iya ɗaukan
Ba zai iya ɗaukan ɗawainiyarsa ba. Ba zai iya ɗaukan ɗawainiyarsa ba. Yanzu ana ce za a kai shi waje ko Ingila ko Amerika da a masa sajiri ko wani abu. Da ita sa time har ma ya mutu. Nawa ne aka sa musu za a biya su? Akwai nan kusa da mu nan. Ina jin ciwon hanta ne ta kama shi, wani ɗan siyasa alƙawari da aka kai shi, za a kai shi, har ya mutu bai biya masa ba. Har waya yana bugo mini, ya ce, "Malam, kaga wani ya mu alƙawari za a kai ni waje, za a kai ni waje." Na ce, "Ka yi haƙuri, Allah ya sa cika alƙawari." Har ya mutu bai cika ba. Wallahi har ya mutu bai cika ba. Gashi nan wajen wayan kafi nan kusa maka, abin nan ba nesa da mu ba ne. Haka matasa, ku ba da rayuwanku, a je a saka ku cikin hatsari, wallahi ku ji tsoron Allah. Ranka amana ne, ka kiyaye ranka. Kar ka yadda wannan sai amfani da kai ka je ka tada fitina wajen zaɓe. Ka burma ma wani wuka a ciki ko a burma maka, kar ka yadda da wannan. Ka je ka jefa ƙuri'anka, eh, kana daman ka kasa ka tsare. Shi yasa ma yanzu muke faɗakar da ku. Maganan abin nan, BVAS, kada ta ruɗe ku. Ku jefa ƙuri'a, ku je ku tafi a zo a yi aika, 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 aika. Ku kasa ku tsare ku raka. Wala duk wani maguɗi da kaji ake ce za a yi, sai in babu masu kasawa su tsare. Kowa ya zama agent, kowa ya zama agent akan wadda kake so. Ka zama agent. In aka zama agent, ai duk wani magudi ba wuri yake samu. Wala in kaga ana magudi, wuri yake samu. In kaga wannan iska ya zo ya tada fitina, wuri ya samu. Amma ba dai zai same ku ku 200 kuna da ra'ayi ɗaya, su 10 su kore ku, ba zai yiwu ba. Saboda haka ku kasa ku tsare.
Yawwa, duk wani mara gaskiya yanzu abin da ya rage masa menene? Magudi ne kawai rage, bayan haka bai da wani abu. Amma ba ka ba, a bar mutane su yi zaɓen su, free and fair election. A bai kowa yanci ya zaɓi abin da yake so. INEC su yi adalci, wanda ya ci a bashi, ba wani magu-magu a baka kuɗi ka juya. To ga hadisin manzon Allah. Manzon Allah ya ce wanda Allah ya ɗauki wani al'amari na al'umma ya danƙa masa, sai ya zaɓo a cikin al'umman wanda bai cancanta ba, akwai kuma wanda ya fi shi, sai ya zaɓo wani. To wannan ya ci amanan Allah, ya ci amanan al'umma, ya ci amanan manzon Allah, kuma Allah ya tsine masa, mala'iku sun tsine masa, masu la'anci su tsine masa albarka. To kai yanzu ma'aikacin INEC, ga wanda jama'a suka zaɓa a wurinsu, ka ƙwace ka bema wanda bai cancanta ba, Allah ya tsine maka albarka. Wala ko ka samu kuɗi ba da maka albarka ba, in biliyan 1000 aka tara maka, wallahi wallahi sai kai mutuwan tsiya. In biliyan 1000 aka tara maka, ga wanda suka zaɓa, ka ɗauka ka bema wani saboda an ba kuɗi, ka canja alƙalama, ka rikita abin BVAS ɗin, ko kai cancelling ɗin akwatin don ka biya wani buƙata, don ka ga wani wanda ba shi kake goyon baya ba ya ci da yawa, sai ka kawo kai creating waɗansu wasu issues, kai cancel ɗin akwatin. Allah ya tsine maka albarka an kai haka. Don haka ma'aikatan INEC, sako ya kai muku, duk wanda ya canja alƙalamin zaɓe, Allah ya tsine masa albarka. Wannan shine. Yawa, in da ku yi gaskiya, ku yi gaskiya. Amana ne aka ɗauka aka baku, duk wanda ya ci a bashi, ba wani magu-magu, ba wani a kira ku cikin dare, babu wannan. Yawwa, in kun karɓa ma dai ku yi gaskiya. In kun karɓa, ku yi gaskiya. Yawwa, in kun karɓa, ku yi gaskiya, amma kada ku karɓa kuma ku yi rashin gaskiya. Yawwa, ku karɓa, ku yi gaskiya, ko ba haka ba ne? Shikenan. Yawwa, mene? Yawa, su karɓi dalolinsu su yi gaskiya, ko ba haka ba ne? Amma canjawa, wallahi kun cuci al'umma, kun ci amananta, kun ci amanan Allah, kun ci amanan al'umma. In wanda ya ci kuka canja, kun ci amanan Allah, kun shiga tsinuwa, kun shiga la'ana. Ku yi hattara, kuɗi abun banza ne.
ومن بدله بعد ما سمعه فإنما إثمه
Alal ladina yubaddala. Duk wanda bayan ya je canja, to laifin yana kansa, shi zai ɗauka. Kun ji abin da Malam Gida da ya faɗa, ku ji tsoron Allah ainihin. Yawwa, domin canja da ku yi ma wani lokaci yakan kawo rikici, ai kashe-kashe. To wallahi in kuka canja zaɓe aka yi kashe-kashe, al'umma ta mutu, wallahi nauyi yana kanku. Kuma ran tashin kiyama Allah ce farkon abin da ya sabi jini, jinin da aka zubar ba bisa haƙƙi ba, da shi da haka mutanen INEC, ku ji tsoron Allah. Tun daga REC ɗinku har zuwa masinja, ku ji tsoron Allah. Akwatin zaɓen inda aka ɗauke su a kai su, ba jinkiri na ganganci, ba a yi wani gida da shi, babu wannan, a kai straight inda aka ce a je. Kun yi aikinku tsakani da Allah, to Allah zai sanya muku mafita. Amma in kuka yi wani abu don wani, to kun shiga uku. Wannan shine nasiha mu zuwa gare ku ma'aikatan INEC, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. An ɗauki amana an danka muku, mutane sun zuba muku idanu, Allah ya sa muku idanu. Yawwa, ku yi aikin ku tsakani da Allah. Maganan kuɗi kun karɓa ma, to ku yi gaskiya, wanda ya ci a bashi, shikenan. Yawwa, an ji wannan? In fa kunne ya ji, jiki ya tsira. In kun ki kuma, shikenan. Satazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Za ku tuna abin da na gaya muku, za ku tuna. Malam Sagiru, bismillah. Malamai masu son zuciya, masu ba da fatawa ta mai rikitarwa. Allah ji ƙanshin Usman Dan Fodiyo. Ya kawo hadisi cikin wani littafinsa. Alfarqu bainal muslimina wal kuffar. Manzo Allah ya ce shi ba Dujjal yake ji tsoro ba, mu miyagun malamai. Wala ka manzo Allah ya faɗa. Zala ce a ƙarshen zamani, kun san Dujjal da sharri ko? Zai ce sama ta yi ruwa, ta yi ruwa, ƙasa ta yi tsiro, ta yi tsiro. Zai kashe mutum ya ce tashi, ya tashi. Duk wannan Allah ya biya wa Dujjal wannan abubuwan zai yi don a jarrabi al'umma. Amma duk da sharrinsa na malala ce ni ba shi nake ji muku tsoro a baya ba. Abin da muke ji tsoro shine ulama usu, muggan malamai, muggan malamai masu batarwa. Malala ce su yake jin tsoro, kuma su ne sharrin wannan al'umma din su ne.
Sun hana mutane fahimtar addini, sun ƙi gaya musu gaskiya, suna ba da fatawa don biyan bukatun kansu. Wallahi shine yanzu shine babban sharri. Wallahi shine sharri muggan malamai. Me yasa shi Dan Fodiyo ya siffanta mugun malami da dutsen da yake bakin ruwa? Ya zo yayi ranga-ranga a bakin ruwa, shi dutse din. Ga ruwa mai sanyi, ka sunkuya ka sha ya tare maka, shi kuma ba zai sha ba. Mugun malami kenan. Shi ba zai bi gaskiya ba, ba kuma zai bari ka bi gaskiyan ba. Ka san in malami ya riƙa, ya riƙa, ya riƙa, to in zai yi tafiya shedan ma shi yake riƙe masa jaka. Ko gane wannan ba ne? To wallahi muggan malamai su ne sharrin al'umma. Su ga gaskiya su binne ta, ƙarya su bayyana ta. To wallahi wannan shine sharri. Haka malamai ku ji tsoron Allah. Al'umma nan amana ne. Yawwa, kada mu ba da fatawa don goyon bayan wani, ko don son abun wani, ko don tsoron wani. Kowa mu zai mutu shiga kabari shi kadai. A tambaye shi abin da ya faɗa da abin da ya aikata. Yawwa, duk abin da ka faɗa, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk abin da ka faɗa an rubuta, za ka yi bayani. Yasa manzo Allah yake cewa wanda ya imani da Allah tashin kiyama zai faɗi magana, ko faɗi alheri ko ya shiru. Haka malam, ko ka faɗi alheri ko ka shiru yayi maka. Na'am. Malam Tayyib. Hukumar zaɓe. Yawwa, an caccanje presiding officer. Yayi kyau. Yayi kyau. Wallahi ka saurara ka ji, ni kaina na yi ƙoƙarin kira Farfesa Mahmud dan muna da communication da shi. Na taɓa tuna wancan zaɓen da aka yi wajen ƙarfe 1 dare na kira shi. Na masa nasiha kuma ya karɓa. Alhamdulillah yana jin nasiha. Wallahi wannan satin na yi ta ƙoƙarin kiransa in ba shi shawara waɗanda suka aiki na a canja su saboda zargi ya shiga. Wallahi duk lokacin da yanzu an wayarsa tana rufe. Nayi nayi nace ko yana sabon layi ne, amma na ji daɗi da abin da yi. Sokoto ma na ji an canja REC ɗinsu ma gabaki ɗaya bayan zaɓen nan da aka yi. A canja. Akwai zargi mai yawa a kansu. Akwai zargi. Sai za ga aini na fi ƙarfafa nasiha akan saboda wannan zarge-zargen da muke ji. Kai, wani zargin ma daga ma'aikatan su yake fitowa, su suke faɗa cewa ne shugabanmu kaza kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Wasu abubuwan ba daidai da zo nan faɗe su ba, amma akwai zargi masu yawa. Saboda ba kowane magana ka zo kan mimbari ka faɗa ba, amma akwai zargi. To amma wannan ce duka ƙasa ne in ce kace. O, na Bauchi ne aka canja? Yayi kyau. Yayi kyau a canja, gaskiya ne. Wallahi nace maka ni kaina na yi ta buga Farfesa Mahmud. Na yi ta buga masa, sabo tana rufe, in kira shi ne magana. To alhamdulillah.
Abubuwan su ba zai kai ba.
Eh.
Ƙarfin gwiwa su zo su yi zaɓe da ƙarfin
Su zo, to kun ji, ku yi zaɓe da ƙarfin gwiwa, insha Allah abin da kuka zaɓa shi da kidan ya muku. Ba za a ƙara alƙaluma ba. Yawwa. Ana gaya muku dama waɗanda suke jin tsoron ba za su kai ba, abin da ya rage musu abu biyu ne: tashin hankali, ba kuɗi. Bayan wannan ba su da wani uku. Ko dai a yi tashin hankali a zaɓen gaba ɗaya, a yi cancelling, ƙasa ta rikice, jiha ta rikice, a ce ma zaɓen an ɗaga, ɗaya suke nema ke. Na biyu shine su sayi ma'aikatan zaɓe su canja alƙaluma, in ya so a yi ta zuwa kotu ana rikici. Don akwai wanda yake alfahari yake cewa shi da ya kai ƙara gara a kai shi. Kaga abin da yake nufi? A canja alƙaluma a ce shi ya ci, in ya so a yi ƙararsa a yi ta shari'a, to shi ya fi masa maimakon a ce ya faɗi. A'udhu billah, a'udhu billah. Wallahi ka ji tsoron Allah, wallahi ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron haɗuwa da Allah. In ka sa aka yi haka ba za ka kai ba. Domin gumin mutane ne, mutane sun shiga rana, sun yi zufa, sun yi gumi, sun yi jifa, sun jefa ƙuri'arsu, a zo a canja, a yi amfani da wani alƙalami ba nasu ba ne, ka ci Allah ya barka, ka ji daɗin mulkin ka kai. Wallahi ba za ka kai ba, wallahi ba za ka kai ba. A yi gaskiya, in Allah ya sa an zaɓe ka, wallahi mu ba ma bakin cikin a baka. In dai jama'a suna son ka, a baka. Ya kake dariya? Me abun dariya ciki? Dan na ce in jama'a suna son ka, kai in baka son sa, ai wani yana son sa. To idan mafi wanda suke son sa sun fi yawa fa, majority carries the vote. Ai ba matsala cikin demokradiyya ce, ko ba gaba ne? Amma mu dai ba mu kan kun san matsayin mu. Yawwa, mu kan matsayin mu marshal ne. Yawwa, wannan shine. Yawwa. A'a, ba kai ma haka ba, kai ma haka ba, ban fa tilasta ka ba, ban ce kai nawa dole ba, amma ni dai ga ra'ayina. Yawwa.
Malam, bismillah. Ɗaya bu. Ni ma na ji daɗi wallahi, ai na samu courage wallahi, na samu ƙarfin gwiwa wallahi. Dama duk abin da nake jin tsoro ma'aikatan INEC, wallahi su nake jin tsoro ne. Amma ba wai ko al'umman Bauchi, al'umman Bauchi sun ɗauki harami. Yanzu kawai ya rage ranar 8 ga wata ne in ta zo, kan san ranar ne ranar tarwiya. A da Allah ka tsaya ka ji. A aikin haji ba ranar 8 ne ranar tarwiya ba, ranar ake cewa labbaika Allahumma labbaika, to wannan ranar muke jira. Ranar tarwiya ne ranar 18 mu kuma ga wannan wata. Ranar da za a fita. Ihramin yana nan mun saka. Fari sol. Wata. Wa za ta zaɓa? Wato wata ne tana da direban mahaifinta ko? Ya ce Marshal man. Za ki je wa ƙuri'arki a banza. Sun tsara komai. Allah. To amma a'a, irin wannan maganganun ai ba yanzu muka saba jin su ba. A lokacin MA akwai wani ɗan siyasan da ina jin ko Tanko waye ne ka ne? A'a. Me yawan magana ɗin nan? Kwano. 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 Ya sha faɗa ya ce mu fa an riga an gama. A fili na je ce mu fa an gama, jira muke kawai zuwa rantsar da MA. Ko ba ka yi faɗa ba ne? Ba ɗaya ba biyu ya faɗa. Hakan ya faru? A da Allah wannan shirme ne, da Allah wannan shirme ne, wannan shirme ne. A yanzu ma haka ya faɗa? To wai shi duk inda ya tafi sai an faɗi ne shi, wai shi ba shi. Wato shi ga, wato Kwano duk inda yake sai an tuntsura, wato shi ko duk inda tuntsura ne yake zuwa. Wato kullum sai an rubza da shi. Da shi da wani wane? A ba ruwa na kai gaba kace gardi, kai ka faɗa. Ka san akwai waɗansu mutane kaman akwai hauni a kansu, duk inda suke ta rubza da su. Ba sa'a. To wallahi wannan rumfan ku yi ƙoƙari ku fita, wallahi za ta rubza da ku, wallahi za ta rubza da ku. Na'am. Na'am. Yawwa, kun ji wai kada ku jefa ƙuri'a ku tafi, ku kasa, ku tsare ku. Rana ɗaya ne ta kawai. Rana ɗaya nan tana da alaƙa da shekara 4 mai zuwa na rayuwanka da matanka da iyalanka. Rana ɗayan nan ne, rana ɗaya ce ka tsaya ka jajirce. In sun ga mutane da yawa ba za su tayar ba. Masu tada fitina in sun gan ku ƴan kaɗan ne, in kuna da yawa ba za su tayar ba. Ai wargi wuri yakan samu. Ku dai kar ku tada hankali. Me wanda yake tsammanin cin nasara, faɗa ba naka ba ne, amma kuma ba za ka bari kai zaɓen banza ba. Ba za ka bari kai zaɓen banza ba, wani ya zo ya vandalizing ɗin ƙuri'arka, ba za ka bari ba. Wannan shine gaskiyar magana. Yawwa. Ina ga kusan time. Time. Wa alaikum salam.
Sako ga gwamnan ɗan gari.
To.
Ina makomar kuɗin da ake tura mortgage bank na shekarun da ya wa'adinsa a mulki? Ma'aikatan gwamnati.
To, kun ji tambayan da yake yi? Wai akwai kuɗi da ake tura a mortgage bank na ma'aikatan gwamnati, yana ce a tambaya ina suke. A tambaya. Mu ma ga wasu 'yan tambayoyi da za mu yi. Akwai primary health care center wadda aka yi renovating ɗinsu, aka kuma upgrading ɗinsu wajen guda 204. Su waye suka yi ne? Gwamnatin jiha ne ko waye? To mu from the reliable sources, wadda suka yi wannan a NSHIP ne su suka yi. Township su suka yi. Amma kuma ana nuna wa cewa gwamnatin jiha ne ta yi. Ku ji tsoron Allah. Akwai primary kuma da health care center wadda aka yi supporting ɗin ainihin maternal and child health, su ma wajen guda 107. Su wa suka yi shi ne? Wadda zai hana yawan mace-macen mata da suke wajen aihuwa, aka yi wannan a wannan jiha. Su waye suka yi shi? Bauchi State ne? Don ana ce an yi asibiti kaza, an yi asibiti kaza.
Su waye suka yi? To amma a yadda muka samu labari suka su ne African Development Bank su suka yi su. Ko ba su ba ne? To idan aka ware su, wanne ne jiha ta yi? To ku ji tsoron Allah, ku gaya mutane gaskiya. Abin da kuka yi, ku ce ku kuka yi. Wadda kuma World Bank Organization suka yi, ku ce su suka yi. Ku ware na gwamnati, jiha da wadda waɗansu organization suka yi don a fahimci yadda al'amura suke. Haɗa ƙarya da gaskiya ba zai jawo mutum cin nasara ba. Musamman abu na idon mutane aka yi, mutane sun gani, sun sani, akwai ma'aikatan nan suna nan. A ɗauki aikin waɗansu su nuna ku kuka yi, kamar kuna nuna wannan kuɗin kenan fa wadda kuka ciwo bashi ne kenan kuka yi wannan aikin, ko kuma da grant da ake kutarwa daga Abuja kamar da shi kuka yi, kuma babu kuɗi a ciki. Kada ku ji tsoron Allah, akwai accountability, akwai nan tashin kiyama bayan nan duniya. Allah ya sauwaka. Eh, kai me kake cewa? Eh, ka janye? To shikenan. Bismillah, a gurguje. Eh, na Baba Sidi. Jami'an tsaro da kaji, eh. A'a, da Allah, sorry, a wancan zaɓen ma ai an yi attempt din kona Baba Sidi. Shi wanda yake kai yanzu ai ya sani. Wanda ni yasa na warware wannan matsalar, shi ya sani wanda yake kai yanzu. Cikin dare ƙarfe 1 ni na dinga kaiwa da kawowa har na warware matsala, shi ya sani. Amma ai ba su ci nasara ba masu ƙoƙarin ƙonawa. To yanzu ma insha Allah ba su ci nasara ba. Ba su ci nasara ba. Yawwa, kowa ya fita yi zaɓensa, duk wanda yake cewa zai ƙona wani abu zai ci nasara ba. Yawwa. To ai jami'an tsaro ɗin ai ba duka suka zama ɗaya ba. In wasu suna ga za su bari, wasu ba za su bari ba. In suna da nasu, mu ma muna da namu. Ko ba gane ba ne? Akwai wanda za mu ce musu Allah ya ce, Annabi ya ce, su yarda. Mu ce musu kar ku yi zalunci, kar ku bari a yi zalunci. Alhamdulillah, daɗin yanzu, daɗin da muke ji, wallahi muna da ɗalibai da yawa a cikin jami'an tsaro. Kai, kun ga wannan canji ɗin nan da aka yi na canjin ranar zaɓen nan? Billahi alladhi la ilaha illa, kafin a yi announcement da wajen awoyi, ni wani ya kira ni daga Bila ya gaya mini za a yi. Amma na ɓoye abun na danne, sai na ce na gani a social media. Kuma ya zo ya tabbata abin da ya faɗa, kuma wannan na tabbatar ba zai ƙarya ba. Saboda hakan nan, waɗannan abubuwa muna samun labarai, amma duk da haka saboda adalci sai mun yi bincike. Ba kowane labari da aka zo ka yaɗa shi ba, dan kowane labari mutum yana ba sai ya zo maƙaryaci. Amma mun nan da muke cikin sojoji da 'yan sanda, akwai wallahi waɗanda suke mutunta mu, sun yadda gaskiya muke faɗa kuma suna ɗauka. Haka duk wani labari na gaskiya sukan ba mu. Kuma duk wanda ya labari yake ce masa, to kar fa ka kunyata ni. Me ka kunyata ni? Ka faɗa mun labari in gaya ma wani ya zo ya tabbata ba haka ba, to ka fa ci mutunci na, kuma ka toshe ƙofar sake karɓar duk wani labari daga gare ka. Sai sa alhamdulillah, ni har yanzu cikin wanda muke alfahari da su, ba wanda ya taɓa ban labari kuma abin ya zo ba haka ba, wallahi ba taɓa samu ba. To kaga ake so duk labari da ka bar ka tabbatar da kana da tabbas, ba jita-jita ba. Don Imam Malik yake cewa kafa bil mar'i kadhiban an yatahaddasa bi kulli ma sami. Mutum zai zo babban maƙaryaci, duk abin da ka ji ka je ka ɗaurar, ba ka yi bincike ba, ba daidai ba ne wani, musamman mai karantarwa. A matsayina na mai karantarwa, in ka ban labari na zo na faɗa ya zama ba haka ba, wala ka keta mu alfarma, ka ci mutunci, kuma ka ga ban sake da labarin ka ba. Saboda haka nan insha Allah cikin jami'an tsaro ɗin akwai da muke musu kyakkyawan zato, wanda ko an ba su kuɗi sun karɓa, wala za su yi abin da ya kamata, wala da mun san da su yi, ba za su canja gaskiya ba. Waɗansu ma da suke karɓa cewa suke kayanmu ne aka dawo mana da shi, ya za suke karɓa. Bida'atuna ruddat ilaina. Mutanen Annabi Yusuf ba aka suka yi awu, ga abincinsu ga kuma kuɗinsu an sa musu a ciki, dama nasu ne aka dawo musu da shi. To waɗansu jami'an tsaro suke suna karɓa nasu ne aka dawo musu da shi, amma kuma za su yi gaskiya. To mun kun yi gaskiya, alhamdulillah, kun gama mana komai. Yawa, ku yi gaskiya, wanda ya ci a bashi, ba canja alƙaluma ba, cancellation ba, gaira ba dalili, wannan bai taso ba. Dukan ku 'yan ƙasar nan ne, daɗin mu daɗin ku ne, wahalan mu wahalan ku ne. Ko ba ku gane ba ne? Duk wani ɗan sanda mun sha wahala ya sha, duk wani soja muka sha wahala ya sha, da su muke rayuwa, ƙasar tamu ce. To kaga in kuka canja aka yi ba daidai da ku ba, ya shafe ku, ya shafe mu. An gane wannan? Yawwa, to Allah taimako. Ina ga lokaci yayi, to ka zama na ƙarshe. A'a, kai kan mun baka dama, sai dai mu bai. A'a, mun baka dama. Wanda dai ban bashi dama ba can ba. To bismillah.
A to ci gaba, ya janye maka. Ci gaba.
Malam, muna godiya.
Alhamdulillah.
Wato akan maganar masu kawowa hari.
Masu kawo hari.
Ake tsammani.
Ake tsammani.
To sako na zuwa gare su.
To ai ba su kawo ba yanzu.
Ana tsammani.
Gashi huɗuba ta kare ba kawo ba. Dama huɗuba ce ba so a yi, to an gama ta, ba kawo ba. Ba shi kenan ba ne? Kuma mun ɗauki matakin da ya kamata mu ɗauka. To yanzu matakin da muka ɗauka mun yi asara? Ba mu yi ba. To da an kawo harin ko ba mu ɗauki matakin ba fa, mun yi asara. Sai yasa aka ce ka shirya, to ka shirya. Shirin ba asara ba ne. Rashin shirin shine menene? Asara. Ko ba ku gane wannan ba ne? Ƙarisa.
Ɗaliban wannan majalisin, malam.
Ɗalibin wannan majalisar.
Kusan duk inda suke, malam.
Duk Akan gane su ta ina?
Akan gane su. Wajen aƙida.
Wajen aƙida.
Tsayawa kan gaskiya, straight forward.
A to in sun yaka sun kyauta mana. Muna son ɗalibin nan majalisi ka zama a wajen aikinka ka zama mai gaskiya. Ka zama ambassador mu. Amma in ka rashin gaskiya, ka cutar da kanka, ka cutar da da'awa mu. Aka dangana ka zuwa ga wannan da'awa ma ka cutar da mu. Sai za muke so in ɗan sanda kake, kai gaskiya. Soja ne, immigration ne, custom ne, civil defense ne, ko meye, kai gaskiya. Don kai gaskiya, in aka dangana ka zuwa gare mu, to ka ɗauka kai promoting ɗinmu ne. Amma kai rashin gaskiya ce, ka duba ustazu da gemu, kuma yanzu kai kake haka. To kaga ai an yi ba yi ba. Allah ya sauwaka, Allah ya saka. Ka ƙarisa ko to ƙarisa a gurguje ta.
Haka malam, shine muna jan hankalin su malam, in barazana irin wani kawo hari ne malam, ba irin wannan majalisin za a yi wani barazana ba. Muna shirye. Ko a mutu ko a yi, wallahi ko a wani lokaci in dai za a zo wajen wannan tada da wannan.
To ai na riga na faɗa, na ce ni 75 na rinjayar da shi cewa ba za a kawo ba. Ai na faɗa tun farko. Na ce bai wuce 25 ba wancan zaton. Kuma gashi ba wani wanda ya kawo hari a nan. Ba. Kuma ma ni tunanin da nake, hari kamar ta wannan jama'a da na waje za ka ji ko da na ciki. How? Ai yana wani abu ka auna ga hankalinka. Kuma idan aka zo dukanmu ne za a kama harbi ko a shi mai huɗuba ne, ban gane abun ba. Kuma in mai kawo harin ne kuma sai mutane sun cika tukuna ka kawo. Ina tafiya gona, ina tafiya ina ne, duk baka bi ni ba sai nan ka zo ka cikin masallaci. Kaga abin dole akwai abin tunani a ciki. Allah ya sauwaka. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Amma ba'd. Ma'asharal muslimina, inna as-sidqa amana wal kadhiba khiyana. Ittaqullaha ayyuhal ikhwa. Al-mu'minu sadiqun aminun, wal kafiru zalimun kha'inun. Al-kafir huwa zalim, huwa al-kha'in. Amma al-mu'min fa huwa aminun mu'tamanun sadiqun. Ittaqullaha ayyuhal ikhwa. Al-khiyanatu muharramatun fi shari'atina. La takhunu Allaha wa takhunu amanatikum. Ittaqullah. Kun sadiqan masduqan, wa la takun kadhaban kha'inan alladhi yakhunu al-umma. Ittaqillah ayyuha al-akh. Anta kamuslim la yajuzu laka al-mu'awanata wal musa'adata wal musharakata fil batil. La yajuz, la yajuzu laka. Kun sadiqan aynama kunta wa haythuma kunta. As-sidqu amana wal kadhibu khiyana. Alamatul munafiq thalath: idza haddasa kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza utumina khana. Wa la takun kha'inan, la takun kha'inan. Fa alayka bil amana wa alayka bis sidq ya akhi. Nas'alu Allaha al fawza wan nasra. Al fawzu bi yadillah, wan nasru bi yadillah, wa man nasru illa min indillah. Alayhi tawakkalna. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، معاشر المسلمين، معاشر الإخوة، إن الله أمرنا جميعا أن نصلي ونسلم على نبينا صلوات الله وسلامه عليه، حيث قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. معاشر المسلمين، بكل اختصار، التزوير حرام، التزوير حرام محرم. لا يجوز لمسلم أن يزور في الانتخاب، في التصويت حرام. اتقوا الله، اتقوا الله، لا تزور، لا تزور. الخيانة محرمة، الخيانة حرام. اتق الله، اتق الله أيها الأخ، كن صادقا حيثما كنت وأينما كنت. لا تتبع الشيطان فيضلك عن سبيل الله. اتق الله، وما النصر إلا من عند الله، عليه توكلنا وإليه أنبنا. نسأل الله الأمن والسلامة. ومن أراد أن يخل بالأمن بمكيدة، اللهم رد مكيدته عليه. ومن أراد أن يخل بالأمن بمكر، اللهم رد مكره عليه. اللهم من أراد أن يخل الأمن بشر فرد شره عليه. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا. اللهم لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت. بيدك الخير كله، بيدك الخير كله، بيدك ملكوت السماوات والأرض. لا حول ولا قوة إلا بك، لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم انصرنا، اللهم انصرنا، اللهم انصرنا. اللهم إنا نسألك الفوز والنجاح في هذا الانتخاب. اللهم إنا نسألك الفوز والنجاح. اللهم ول علينا خيارنا. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. اللهم لا تجربنا بشرارنا. اللهم لا تجربنا بشرارنا. اللهم ول علينا خيارنا. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم دمر أعداء الدين وانصر عبادك الصالحين وانصر.